Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 51.
Haka ya ɗauko duka wayoyin, ya kunna ɗayar ya aje ta ta gama lodin, ya kuma ɗauki ɗayar yana taɓa ya cire makullin sirri. Sai ko ya ga saƙonni guda huɗu, ya shiga don ya duba, biyu daga banki ne na fitar katin da ya saka da kuma wasu kuɗi da aka tura. Ɗayan Aisha ce tana roƙon shi da kar ya zauna da yunwa. Sai ɗayan da ya bashi mamaki ganin Abdallah ne, Abdallan Sa'adatu. Wata nawa yanzu da ya tura masa saƙon ban haƙuri. Ya san dai ba amsa ba ce. Haka kawai ya ji zufa na tsatsafo masa a tafin hannun da yake riƙe da wayar. Da ya buɗe saƙon kuma ya karanta, sai ya ji wayar na neman suɓucewa ta faɗi, tare da wani abu daga ƙirjin shi da yake da yaƙinin ya fi zuciyarsa girma. Layi ɗaya ne yake masa yawo a idanu, ƙwaƙwalwa da ma zuciya. Ciki. Sauran duk sun ɓace masa. Idan aka haɗa yara biyu fa kenan. Shi Jabir, yara biyu a lokacin da tsammanin ɗayan ma yake neman ƙwace masa. Sai ya ji wani sanyi-sanyi na rufar masa, kamar kuma da ya ƙifta idanuwan shi ya ji danshi a cikinsu. Rahama Ubangiji mai yawa ce, don da shi ya san babu wani abin arziki da ya aikata balle ya ce sakayya ce. Kyauta ta yara tabbas sai wanda Allah ya zaɓa. Miƙewa yana kwasar wayoyin duka biyu, makullin motar shi na cikin aljihu. Sama-sama ya sallama da yaran shagon nashi. Da ya shiga mota, sai ya fito da kuɗin da yake aljihunsa da kuma wani saura da yake ajiye a cikin mota, ko da buƙatarsa za ta taso. Haka da ya hangi almajiri zai tsayar da mota, ya fita ya bashi duk abin da Allah ya rubuta zai samu. Sai da ya ƙara da kuɗin nan tas yana jin sun yi kaɗan. Abinci zai ba da kuɗi a yi na sadaka da kaji a rarraba masu buƙata. Ai daga yau kuma shi idan bai kasance mai godiyar Allah ba ma, sai ya zama ɗaya daga cikin masu butulci. Kyautar yara biyu fa, yara biyu. Bai taɓa jin daɗin tuƙi irin na ranar ba, ji yake kamar shi kaɗai ne a kan titi. Dai cunkoson da yake kan titin unguwar su Sa'adatu bai gani ba. Baya ganin komai sai kyautar da Allah ya masa. Kafin wani lokaci sai gashi a ƙofar gidan su Sa'adatu. Ya ɗauko wayarsa yana lalubo lambar ta ya danna kira. Tana fara bugawa tare da zuciyar shi. Yaushe rabon da ya kira ta? Yaushe rabon da ya ji muryarta? Sai dai har ta yi ringin ta yanke, ya sake kira sau biyar a jere, amma bata ɗaga ba. Murmushi yana tuna rikicinta, yana tuna iya ƙarfinta kenan, ta ƙi ɗaga masa waya. Haka ne hanyarta ta nuna masa a wuya take da shi. Sai ta gan shi tsaye a gabanta ta fara magiya tana ba shi haƙuri. Ina ƙofar gida, ki fito in ganki. Bai aje wayar ba, yana kuma kan saƙon. Hakan ya sa ya ga alama tana rubutu, sai ya tsaya jiran amsarta. Ka ganni? Da murmushi a fuskarsa ya karanta. An gan ku, ya tura yana sake faɗaɗa murmushinsa. Ni ba na son ganin ka, ita kuma ko shi akwai sauran lokaci. Ka tafi, idan lokacin ya yi sai ka dawo. Dariya ya yi wannan karan. Ba na son yin rigima da ke Sa'adatu. Ki fito. Jira ya yi wajen minti 5, amma bata dawo masa da amsa ba. Da ya sake kira ma sai ta kashe masa kiran, tana kuma kashe wayar gaba ɗaya. Sai kuma ya kasa jin haushinta. Duk da ya so ganinta, haka ya ja motar shi ya juya. Sai dai washe gari haka ya dinga kiran wayar Sa'adatun, amma a kashe. Sai ya ɗaga ƙafa bai je ba a rana. Ya dai ci gaba da kiranta yana jin wayar a kashe. Ran shi bai fara ɓaci ba, sai da ya jera kwanaki 4 bayan nan yana zuwa ƙofar gidansa Sa'adatun. Gashi ta kunna wayar, amma kiran duniya idan ya mata ba za ta ɗauka ba. Haka saƙonnin shi ba ta amsawa. Ya ji ba ta son ganin shi, shi kuma ai yana son ganinta. Yana son ganin su. Ya tabbatar da lafiyarta da ta abin da yake cikinta. Ya kuma ji ko tana buƙatar wani abu. Sannan ga magana asibiti. Yana son ya ɗauke ta ya kai ta asibitin da ya yarda da likitocin, gudun samun matsala. Yana zaune a motar ranshi a ɓace ji ƙarar ɗaya wayar shi. Ɗauka ya da niyyar ya kashe, ganin mai kiran ya sa dabara ta faɗo masa. Sai ya mai da wayar ya ajiye ba tare da ya amsa ba. Ya ɗauki ta kan cinyarsa da yake kiran Sa'adatu da ita yana tura mata gajeren saƙo. A kan maganar makarantar ki ne. Dama zan ce za ki haƙura sai bayan kin haihu. Ai kuwa saƙon na shiga ya ga alama tana rubutu. Wani murmushi ya ƙwace masa. A kan me? Me yasa zan haƙura?
Wayar ya aje a gefe yana tayar da motar shi ya juya. Yana jin tana ta turo masa saƙonni ya share. Ko duba bai ba har sai da ya koma gida. Ya samu Aisha na bacci a falo kan doguwar kujera. Sai lokacin ya duba saƙonnin Sa'adatu da duka akan magana fasa karatunta ne, ya ba ta amsa. Da za mu yi magana ni da ke, to kuma ba kya son ganina. Zan yi magana da Abdallah kawai, ki kula min da ku. Ya saka waya a silent, ya mai da ita aljihu, ya ƙarasa yana tashin Aisha. Ya kama hannuwanta yana taimaka mata ta miƙe daga kan kujerar. Kusan rabin jikinta jingine yake da nashi. Suka nufi ɗaki tare. Tunda ya samo kansa Sa'adatu, baccin da ya kwana biyu bai yi ba shi zai yi. Don haka ya rage kayan jikinsa ya kwanta a bayan Aisha yana riƙo ta. Hannun shi akan cikinta. Yana jin ɓacin ran da Sa'adatun ta saka masa a kwanakin nan yana wucewa. Don wajen 11 suke bacci, sai ƙarfe 2 da wani abu. Don shi ya ja musu sallah azahar a gida tunda sun makara. Aisha sai da ta sake watsa ruwa, shi kuwa kaya kawai ya canza suka fice. Sai kallon shi take, ya kuma san nishaɗin da yake ciki ne ya bata mamaki, ganin yadda ya hargitse mata kwana biyun. Shi ya maida ita gida bayan sun gama, tukunna ya sake fita. Sai da ya ƙarasa shago ya duba wayar shi. Sa'adatu ta yi masa kira 10, saƙonni 15. Dariya ta kubuce masa. Ya buɗe saƙonnin yana duba, magiya ce take ta masa akan ya je. Sai na samu lokaci. Ya amsa yana sake ajiye wayar. Babu kiran da bata yi mishi ba shi ma ya ƙi ɗagawa. Ran shi daɗi fal. Sai da ya sha iska kwana 2 tukunna ya je. Kiran farko ta ɗaga wayar. Ko sallama bata yi masa ba balle kuma gaisuwa, ta ce ka zo in fito? Sai da ya murmushi tukunna ya amsa a taƙaice. Aiko kamar dama tana jiran zuwan shi. Sai ga ta ta fito da wani hijabi ruwan madara. Tana fita kuma ƙarasawa ta wajen motar shi ta buɗe ta shiga. Kuma ga mamakin shi, suna haɗa idanu sai ta sa masa kuka. Ya karkata yadda zai kalle ta sosai, yana jingina da kujerar mota. Sosai yake kallon shagwaba irin ta Sa'adatu. Sai da ta yi mai isarta, ta saka hijabinta tana goge fuskarta. Sai ajiya zuciya take, tukunna ya ce mata ya kike? Shiru tai bata amsa mishi ba. Sa'adatu, ya kira. Ina ta kiranka ka ƙi ɗagawa. Tun nan nake kiranka. Murmushi yayi. To ya haƙuri, ba zan ƙara ba. Ya tsinci kanshi da furtawa saboda yadda yake jin jikin shi duk ya mutu. Jan ajin da ya shirya zai mata ma duk sai ya sirare bi iska. Makaranta an fara karatu ko? Kai ya girgiza mata. Don Allah kar ka ce ba zan je ba. Wallahi bana wata rashin lafiya. Ta furta cike da roƙo, idanunta na cika da hawaye. Sai mun je asibiti an duba an tabbatar min da cewa babu wata matsala tukunna. Da sauri ta ɗaga masa kai tana ɗora da zan faɗa wa ya Abdallah sai in kira ka sai mu je. Nashi kan ya girgiza mata, dan ya riga da ya magana da Abdallah kan idan ya samu lokaci zai zo ya ɗauke ta, kuma ya amince. Na yi magana da shi, za mu iya tafiya yanzu ma, cewa Jabir ɗin. Sai ta kalli kanta, hijabinta duk ya ɓaci da hawaye, gashi saboda sauri silifas ɗin Abdallah ne ta zira a ƙafafunta. Bari to in sa hijabi. Ta yi magana tana buɗe murfin motar ta fita ba tare da ta jira amsa shi ba. Bakin Fa'iza har kunne jan asibiti za su je, kuma da Jabir. Ita inda za a buɗe zuciyarta babu komai a ciki sai fatan a ce su daidaita tsakaninsu a hanyarsu ta zuwa asibitin. Sa'ada ta haɗa takalmi ta sake. Hijabin wani ruwan toka ne da ta gani a jikin Badar, ɗinkin ya burge ta. Da ta yi mata magana sai ta ɗinka mata irin shi ta aiko mata da shi. Da ta fito Jabir ya kasa ɗauke idanu daga kanta. Yana neman abin da ya canza masa a fuskarta daga shigarta gidan da kuma fitowarta. Alamu dai sun nuna ba wata kwalliya ta yi ba. Idanuwanta ma har lokacin a ranar suke da kukan da ta yi. Ta ma san asibitin da za su je ɗin, inda ta taɓa kwanciya ne. Da suka fita daga mota, babu zato ta ji hannun Jabir a cikin nata. Sai da duka jikinta ya amsa. Haka ta dinga saka ƙafarta duk inda ya cire tashi. Wanda suka ƙarasa reception, sunanta ya faɗa musu da cewa tana da file. Ba su kuma zo da ƙaramin katinta ba. In ba a ga file ɗin ba, to a buɗe mata sabo. Suka ce su jira za a duba a gani. Har suka zauna bai saki hannunta ba, bai kuma nuna alamun hakan wani abu ba ne. Ita dai ya bari da bugun zuciya, yana kuma tana mata ranakun da za su zauna suna kallon hannunta a cikin nashi, da wasu ranaku da riƙo hannun nata ne abu na farko da yake fara yi idan ya buɗe idanuwan shi daga bacci. Har sai da ya sa ta taɓa zama ta sa hannun nata a gaba tana kallo Ko za ta ga abin da Jabir ɗin yake ji a tare da su da baya gajiya da riƙe su a cikin nashi. Da aka gano fayil ɗin nata ma, tare suka shiga ɗakin likita. Duk wasu tambayoyi da yake mata ta amsa cikin rawan murya saboda Jabir da ya kafe ta da idanu. Ta kuma faɗa likitan ta je wani asibitin har sikanin an yi mata, shi yasa ya ce ba sai an ƙara ba. Ya dai ba su awon jini da kuma na fitsari. Bayan ya yi rubuce-rubuce ya ce su je su biya sai su tafi lab inda za a auna komai. Ba sai sun jira ba, idan aka ɗebi jinin za su iya tafiya. Za a saka ne a fayil ɗinta, sai kuma bayan sati 4 za ta sake komowa awo. Makaranta za ta fara, ba wata matsala? Ba abin da zai same su ita da bebin? Kai likitan ya girgiza masa. Ai ta ma fita daga first trimester ɗinta. Babu wata matsala, za ta iya karatunta. Sai dai 'yan shawarwarin da ya bata kan takaita yawan zirga-zirga a cikin makaranta. Haka suka yi masa godiya suna ficewa daga ofishin nasa. Wajen ɗiba jini haka Jabir ya riƙe mata hannu dam kamar zai ɓallata. Sai da ya tsaya siya mata gasasshiyar kaza da kuma yogurt mai sanyi tukunna ya mai da ita gida. Da lokacin ma ana ta kiran sallar magariba. Zan kira ki, ki kula sosai please. Ya ƙarasa magana yana jan kalmar ƙarshen cikin taushin murya. Kai kawai ta iya ɗaga masa tana jin wani abu na danne mata ƙirji lokacin da ta buɗe murfin mota tana fita. Da bai sake ta ba, da yanzu ko ba su wuce gidansa tare ba, zai kai ta ya ajiye. Yanzu shi kenan ko? Har an yi an gama. Ba wani ba ne ya zaune da shi ya faɗa masa cewa a rayuwa irin tasa da ya sani, ya kuma taso a cikinta, akwai lokacin da zai kai ko Hajiya Hasina sai dai ta zauna da kai ta baka shawara, balle kuma a ce tsakaninsu. Duk da ko sanda yake tasowa, zai iya ƙirga mutum nawa ne suka taɓa rufe shi da faɗa a cikin 'yan uwan nashi. Ba kuma dan san da suke masa ba ne kawai, sai dan shi ɗin ba mai yawan yin laifi ba ne. To yaushe ma ya zauna balle ya wani laifi. Yanzu kuma da yake zauna, dukkansu kowa hidimar iyalinsa ta sha masa kai. Lokacin da za a haɗu ɗin ma ana marmarin juna ne. Zai iya cewa akan Sa'adatu ne faɗan da ya sha a 'yan tsukin nan. Na farko kan aurenta da ya ce zai yi, na biyu kuma kan sakin da ya mata. To me yasa da ya samu Hajiya Hasina ya faɗa mata Sa'adatu na da ciki? Bayan wani irin shiru da ya ratsa ɗakin na wasu daƙiƙu, sai kuma sautin hamdalarta, sai ɗora da ta da faɗin Allah ya inganta. Fatan dai ita da abin da yake cikin nata suna cikin ƙoshin lafiya. Da ya amsa mata kuma, wani yanayi da ya girma farin ciki ya hana masa karanta asalin abin da take ji. Sai ta sauya akalar zancen da kwaso labarin wani ɗan uwansu wanda aka fasa a ɗaya daga cikin shagunan wayoyinsa aka kwashe komai. Mamakinta yana shi fahimtar labarin. Sai ma ya ce mata ana jiran shi a kasuwa, akwai kayan da aka kawo yana so ya je ya duba. Ya yi mata sallama ya tafi. Yana mota ya dinga tunani yana laliban abin da yake ji ko ya yi tsammani daga wajenta ya rasa. Haka da ya koma gida, tun Aisha na tambayar shi abin da yake damun shi, har ta gaji ta ƙyale shi. A gabaki ɗaya satin, duk wani wanda ya isa da shi a cikin ‘yan uwan shi, wanda suke gari, haka ya dinga zuwa yana samun sa yana cewa gaishe su ya je yi, wanda suke nesa kuma ya kira su a waya. Amma babu mutum ɗaya da ya masa magana Sa'adatu, balle kuma cikin da yake jikinta. Ya kuma san zai rantse ba tare da kafara ta hau kanshi ba sun sani. Dan ba magana bace da Hajiya Hasina za ta bar wa cikinta. Abin farin ciki ne da take rabawa da kowa don su taya junansu murna. Kuma a karan farko za su yi masa rowa? Rowa ma ta taya shi murna idan ma ba za su ƙara da komai ba? Da gaske ya kai matakin da za a ɗauki ido a saka masa? To ai 35 ɗin ma duka yaushe ya cika ta. Kafin nan ma, duka yaushe ne suka dinga kiran shi suna yi masa faɗa akan sakin da yawa Sa'adatu. Har ma wanda ba su taɓa yi masa faɗan ba, sai da suka yi. Yanzu kuma kowa ya ja bakinsa ya ɗinke? Sai wani abu da ya hana shi sukuni ya dinga danne masa zuciya. Ya kasa ma zama a kasuwa. Ya kira Aisha bata ɗaga wayar ba. Ta yi masa gajeren saƙo cewa za ta kwanta, ko da ya kira ta bata ɗauka ba. Ta saka waya a silent. Sa'adatu ya kira, ita kuma tata wayar a kashe. Sai ya ji komai ya sake jagule masa. Dama daga kasuwa sai ya je ya ga Sa'adatun ko zai ji sauƙi-sauƙi. Amma baya son zuwa ba tare da ta san da zuwan nashi ba. Kar ko ita ma baccin take, ya je ya sa a taso ta. Bayan likita ya tabbatar masa da hutu na ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci da mai ciki take buƙata. Sai kawai yanke shawarar komawa gida. In ya so shi ma sai ya raba gefen Aisha ya kwanta. Ko bai yi baccin ba, zai samu sauƙi ta wani fannin. Wataƙila kan shi ya rage nauyin da ya masa. Sai dai sanda ya shiga gidan da sallama, a tsaye ya samu Aisha, ta ɗaure gashinta da yake baƙin ƙirin. Ba wai tsayi ne da shi ba, amma a cike yake sosai.
Kuma sumar har wajen goshinta duk ita ce a kwance. Wani abu da yake ƙara mata kyau a idanun shi. Gashi alamu sun nuna da tashi daga bacci bata ƙara bi ta kan sumar ba. Idan akwai wani wando banda ɗan ƙarami a jikinta, to daga inda yake idanuwan shi ba su hango masa ba. Rigar shi ce ruwan toka a jikinta, mai dogon hannu, tana da kauri sosai, ta kuma sauka har cinyoyinta. Sai hannunta riƙe da ƙatuwar roba ice cream ɗin da ko babu ciki, ita ɗin ma'abociyar shi ce tun da. Ga cikinta da ya fito ta cikin rigar. Akwai ƙananan ƙuraje a gefe da gefen fuskarta da take yawan yi masa mita sun bata mata fuska. Ba wani, kin yi kyau sosai. Kuma ba ya faɗa ba ne don ta ji daɗi. Shi da Aisha suna da wani kusanci da suke iya faɗa juna irin wannan gaskiya ba tare da rai ya sosu ba. Gara ma shi ya ji wani iri a ranar farko da ta sa shi a gaba tana tuntsira masa dariya. Ni baka faɗa min hancinka na kumbura idan ka tashi bacci ba. Sai da ya kwana nawa idan ya tashi sai ya yi lub, ya daɗe a kwance yana jiran hancin nasa ya sace daga kumburin don ka ta yi masa dariya. Duk da ya kalli kanshi a madubi ya fi so nawa, amma bai ga kumburin ba. Kika ce hancina na kumbura idan na yi bacci. Ƙarya kike. Kawai kin ga na fi ki kyau ne, shine kike neman abin da zaki kushe ni. Ya faɗa da dukkanin gaskiyarsa a lokacin. Amma sai Aisha ta sake saka shi a gaba da wata sabuwar dariya, har sai da ya fushi ta koma tana lallashin shi. To idan ma hancin na kumbura ai ina son ka a haka. Na ji na gani da kumburarren hancin da komai. Sai kuma abin ya bashi dariya. A hankali sai ya saba da wannan hali nata na faɗa dukkanin abin da ta yi niyya iyaka gaskiyarta. Ni da kai zaman aure muke. Tafiya ce mai yawan gaske idan muna da tsawon rayuwa. Shi yasa nake son yi ƙoƙarin ganin ban ɓoye maka ko ɗaya daga cikin halayena ba, masu kyau da marasa kyau. Don Allah kar ka ɓoye min kai ma. Haka ne za mu ji daɗin zaman. Idan muna gaya wa juna gaskiya cikin girmamawa, sai ka ga mun haɗu mun gyara inda muke da nakasu. Hakan kuwa suka fara, suke kuma kan yi. Zai iya kallonta ya ce kayan da ta saka ba su yi mata kyau ba, ko jan bakinta ya yi yawa. Ƙananan abubuwa da manya, abin da yake so, wanda baya so. Wata rayuwa ce da idan wani ya gani za su burge shi, amma rayuwa ce da suka yi shekaru suna ginawa, ba kuma zai ce cikin sauƙi ba. Kowa a cikinsa akwai abin da ya sadaukar don ganin zaman nasu ya yi daɗi. Kin yi kyau, ya tsinci kanshi da furtawa. Sai ta kalle shi da idanuwanta da bacci ya rinar da su. Ta nuna kanta da ƙaton cokalin da yake ɗaya hannunta tana girgiza masa kai, alama magana bata shige ta ba. Kicini ya buɗe roba askirin ɗinta ma ta fara yi. Ya taka ya ƙarasa ya karɓi roba, yana jinta da nauyi. Gashi ta ɗauki sanyi sosai. Ya buɗe ya miƙa mata, ya kuma kai hannu da nufin ya karɓi cokalin ta janye. Kar mu fara haka da kai, not my ice cream, cewar Aisha, ta zagaye ta gefen shi tana wucewa cikin falon, ta samu kujera ta zauna. Ta ɗora roba a kan cinyarta. The last time I check, wani abu na damun ka. Da safen nan ma da kai kake amsa min magana. Kai duka satin nan ma. Ko in ce watan nan gaba ɗaya kana ɓoye min abubuwa. Yadda take magana ya sa ranta a ɓace yake da irin ɓoye-ɓoyen da yake mata. Amma ya ce mata me? Tunda ya fara tunanin sakin Sa'adatu, ya kuma yi sakin, wani sashi na sukuninsa ya samu tangarɗa? Ko kuma adadin kewar Sa'adatu da yake yi, wanda shi kanshi bai san yawan shi ba. Idan ya buɗe bakin shi abin da duk zai faɗa, abu ne da za ta so ta ji ya sani. Saboda idan ya auna yawan kishin shi, shi kaɗai ma, sai ya girgiza kai, yana ƙara jinjina a ƙoƙarin mata da suke iya zama da mazajensu bayan sun ƙara aure. Saboda da ya sa so a ce shi ne Aisha, ita ce shi, ta bar gidan ta je wajen wani ƙato, sai ya kasa ƙarasa tunanin, kanshi ya sara, jikin shi ya haurawa, zazzaɓi ya fara masa barazana, har wani duhu zai je yana neman rufe masa ido. Da ya dawo gida kuwa, inda du ta cire ƙafarta na yake mai da tashi. Wani irin rashin nutsuwa ya dinga fama da shi wajen kwana nawa. Yanzu kuwa zagayawa ya zauna akan kujera ta ɗaya gefen yana ƙura mata ido, har sai da ta fara mutsu-mutsu, alamar kallon nashi ya soma shigarta. Aisha, ya kira ta a tausashe daidai lokacin da ta kai ice cream ɗin bakinta. Tana jin shi ya zama ruwa, kamar shi ma ya narke ne tare da yanayin da Jabir ɗin ya kira sunanta. Abin da ban faɗa miki ba, abu ne da na san faɗarsa ba za ta amfane mu ba, daga ni har ke. Don Allah kar ki min wata fahimta ta daban. Sai ta tsinci kanta da ɗaga masa kai. Da ya kamo hannunta kuma sai ta ajiye duka roba ice cream ɗin a ƙasa, tana mai da hankalinta kacokan a kan shi. Wani abu da dana sanin yin shi ya lulluɓe ta, bayan Jabir ya buɗe baki ya ce mata Sa'adatu na da ciki.
Shi ma kuma yanayinta da ya canza gaba ɗaya ya sa ya haɗiye sauran magana da ya niyya. Magana watannin cikin da tazarar nata da na Sa'adatun. Hannunta dai na cikin nashi har lokacin, kuma idanun shi na kanta. Numfashi take ja tana fitarwa kamar mai tausayin iskar, kafin ta saka idanuwanta cikin nashi. Cikin muryar da ta sirance mishi fiye da koyaushe, ta yi masa tambayar da bai taɓa tunanin za ta yi masa ba. Dama an yi da shan ne? Sai dai yadda idanuwan shi suka fara rawa a cikin nata, ya sa zuciyarta ta wani irin bugawa. Bugu ne cikin siga da bata taɓa yi mata ba. A rana sau nawa take saka hannunta a saman cikinta. Wani lokacin ma sai ta ji motsi. Tana kai hannun kamar abin da yake cikin na mata wasa ne, sai ya yi lif ya ƙi ƙara motsawa. Amma yanzu ba motsi kawai ba, wataƙila da za a asko abin da yake cikin nata. Juyi ne juyi mai ƙarfi tare da bugun zuciyar tata. Kamar shi ma yana neman hanya ne don gujewa jan shi da za ta yi inda tunaninta yake ƙoƙarin kaita.
Tabɗija. Gaskiya dai bana Jabir ya shiga tsaka mai wuya. A wancan karan an gaya mishi zancen ciki kan shi ya buga. Yanzu kuma ga tambayar da tashi ta zo mai da ita. Kowace amsa zai bata? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comments da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.